To, alhamdulillah, shikenan, ba za a kira ka kira na gurin raba zakka ba, sai za a yi wankan gawa. Na rantse da Allah barin garin zan yi, ba zan ƙara zuwa ba. Raba.
Haba baba, ni gaskiya tantama nake yi wallahi.
Me ya faru?
Anya ku kai ka haife ni?
Ban gane ni na ka ba. Kamar ya?
Baba, ko dai tsinta ta kai, gaskiya ni na tantama akan wannan magana.
Durin waƙa, durin waƙa, an zage ka. Ni za ka daga ma wannan maganganun ka ce ba ni na haife ka ba?
To baba, kiri-kiri ka san yadda ake ta kashe mutane a sojan nan. Ismail an kashe shekaran jiya, Manne an kashe jiya, Sagir kafintan nan yana aikin kafintan shi lafiya lau, shi ma ya tafi soja ranar nan, shi ma an kashe shi. Sai ka ce ni ma wannan tafi aikin soja? Haba baba, na Allah, sai ka ce baka so na.
To dakata, na rantse da Allah idan za a kashe mutum 500 a gaban ka sai ka je aikin. Na akwai dalilin da yasa na ce ina so ka je aikin.
Baba, to budurwa ta Wasila fa? Ba Zan tafi ban Wasila ba.
Wasila? Wa Wasila? Wasila banza, Wasila wofi. Manufar da zan tura ka je da ita ta fi wannan wasilar. Abin da nake so da kai shine ka zama mai tunani da hankali, ka kuma riƙe dukkanin abin da zan gaya maka. In kana ji da kyau?
Ina ji.
Abin da nake so da kai shine ina so in tura ka wannan aikin soja ne saboda wata manufa guda ɗaya. Abin yana ci mun tuwo a ƙwarya. Ya kamata a ce muna da manya a sojoji, immigration, custom da duk wannan wani force, police. Me zai hana ya zama cewa ba za a riƙa yada addini a ciki ba? Shikenan mu sai mu zama ka koma ba. Dukkanin sauran kabilu ba a ganin yadda suke yada addinin su a duk inda suke. Eh, to dan me yasa mu idan mun zama manya a cikin wayannan ayyukan ba za mu riƙa taimaka ma addinin mu ba? Ana gani ana cin mutuncin addinin ka, ba za ka yi magana ba saboda an tura ma wasu kuɗi kalilan. Yan tsakani da Allah, wannan babban sojan da yake ta ƙoƙarin hallaka mana al'umma yana ta yakan musulunci a ƙarƙashin ƙasa, don me yasa ba za mu yi magana ba? To wa malamai suna tsoron su gama kowa gaskiya ne?
A to ba kashe su ake yi ba?
To dan ana kashe malamai, na tabbatar da cewa dan an kashe Malam Jafar Albani da sauran malamai, ni ba na tunanin za ta zo guna. Ko da za ta zo guna, sai na faɗi gaskiya tsakani da Allah. Na rantse da Allah ba na tsoron dukkan wani wanda zai kashe ni ta dalilin ganin gaskiya. Ya kamata malamai a shiga taitayi. Dukkanin abin da haka zai cutar da musulunci, na fito a magana. Kana karɓi kuɗi gurin gwamnati dan a rufe bakin ku. Kai, a duk inda kake ba malami ba ma. Kai, ina rantse da Allah bala'in yayi yawa. Shikenan, dan Allah dan Annabi ya zama cewa ka shiga taitayinka, ka je wannan aiki da zuciya mai kyau.
Yanzu imani ya shige ni, yanzu na tabbatar da cewa kai gaskiya kake faɗa mu. Amma ba me yasa malaman mu yanzu ba sa faɗan irin wannan abubuwan, abin da ke damun ƙasar mu, sai dai su yi ta faɗan abubuwan da bai shafe su ba ma?
Abin da nake shakka ke nake ta tunani kenan, abin yana bata min rai. Sai dai su ta magana akan abubuwa na daban wanda ya shafi rayuwar duniya. Ya kamata su sani cewa fa za su mutu, za su bar duniya. Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan malamai da aka kashe mana ko kuwa aka kashe mana ba za su kirgu ba, amma an ɗau mataki a kai?
Ba ɗau mataki.
Ba wani shugabanni musulmai ne?
Wallahi muna da su, amma duk kawai su kishin ajihun suke.
Kishin aljihu suke kawai. Ya kamata wallahi tallahi su shiga taitayin su. Dole mu gaya musu gaskiya. Duk abin da zai taɓa addinin ka, ka tabbatar cewa fa ran tashin alkiyama za ka zo a ɗaure gurin Allah. Dukkanin abin da ka yi na alheri ko na sharri shi zai kwance ka in ka shiga aljanna, ko ba haka ba ne?
Gaskiya baba, yanzu na ji wani kai. Yanzu baba, dole in shiga aikin soja, ba don koyo ba, saboda in kare addini na da martaba ta, domin in ɗaukaka musulunci insha Allah.
To ka gani, tsakani da Allah, in ka manta kwanakin can baya na kashe mana wani babban soja.
Wallahi kuwa.
Musulmi ne. An yi magana ba ka ji an rufe maganar ba, an yi shiru. Idan da wani aka taba a cikin sauran kabilu wanda ba musulmi ba, na rantse da Allah sai ka ji magana ta yi ca, an ɗauki mataki a kai. Saboda an rena musulunci. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Ya kamata dukkan wani wanda yake musulmi shugaba ya shiga taitayin shi. Dukkan abin da yake gaskiya ya gaya. In kar ka lura da abin da za a baka in ka sa aljihu. To yana so ka shiga wannan aiki saboda kare addinin ka kawai. In ka gane ko? In kar ka tunanin abin da zaka samu in ka sa aljihu, ko kuma abin da zaka samu ka da kai mai mata kulob, ana shaye-shaye, ana zinace-zinace da sauransu. Dan Allah ka kare addinin ka. In kawai nake so, in so nake ku biyar ɗin nan kowanne sai ya shiga aiki.
Aikin da nake so a cikin force gabaki ɗaya, in kai soja za ka je, Mubarak zai je police, Tukur zai je immigration, Maniru zai je custom. Da haka zan tura ku saboda kawai addini Musulunci a girmama shi.
Baba, yanzu dama za mu tafi screen ne sai na gudu, amma yanzu ban koma da gudu domin a da insha Allah na ba da amana, dole ina goyon bayan gaskiya insha Allah.
To, ka gani?
Kashe ni a can.
Ko za a kashe ka, mu ma muna nan za mu ci gaba da garin gaskiya ko za a kashe mu.
Insha Allah.
Mamma za ga ba.
Yawa sa.